Shi kawai fa Kwankwaso, shi tun da ya tashi a yaro, shi yana nufin shi ne mai gidan kansa. To shi isa Allah ya masa wannan jarrabar. Kuma kaga wannan akibar ta Kwankwaso, wallahi ba ta kyau ba. Abin da ya ce kai shi za ka yi, na gaskiya ne ba na gaskiya ba, cewa fa suka yi su makafi ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. A Malam Musbahu, ba abin da zamu ce da Allah sai godiya. Wato bisa nuna mana rana da ya ta jiya, ya nuna mana mai girma zababben gwamnan jihar Kano, a Malam Abba Kabir Yusuf, da ya dawo jam'iyyar mu mai albarka, jam'iyyar APC. So wannan wato ba wanda za mu yi wa godiya sai Allah, saboda Allah shine mai kowa, mai komai, mai tabbatarwa kuma mai hanawa. Wato babu banda Allah babu wanda ya taba zaton irin wannan al'amarin za su faru. Shi isa Allah yake alhakimu. Kana gabas, in kai tunaninsa a gabas, to shi yayi yamma. Wato hikima Allah da yawa take. A duk inda kake tunaninsa ba a nan yake ba. Mutane da yawa yanzu ka za ka ce suna ta kawo rudani, wasu suna cewa anya haka za ta yi. To Allah sai ya nuna shine Allah, shine mai tabbatarwa, shine mai hanawa, kuma shine mai bayarwa. To mun gode masa Allah subhanahu wataala. Shigowar mai girma gwamna wato shigowa ce wadda za ta taimaki al'ummar jihar Kano, za ta taimaki jam'iyyar APC, kuma za ta kawo zaman lafiya matuƙa a jihar Kano. Mai girma gwamna ya yi tunani, kuma mun tabbata mai girma gwamna wato yadda yake faɗa al'ummar jihar Kano ce a gabansa, ita cin ɗaya mun tabbata. Tunda mutumin da yake wata jam'iyyar da ta kafa shi ta sa da shi jam'iyya, ya ga kuma wannan wato abubuwan suna kawo ruɗa, ƙiyayya da gaba ta siyasa ta yi yawa. Mai girma gwamna ya yi tunani, ya ga wato ita ruling party wato ba a yi da su, kuma ya ga yana so shi kansa ya sami legacy, wato ya al'ummar jihar Kano aiki. Mai girma gwamna ya yi tunani ya ce kai, al'ummar jihar Kano ne a gabana, bari in samu Tinubu, ina so in joining nasa, wato domin in kawo wa jihar Kano alheri. Wannan siyasar da ake ta gaba, ta daba, ta rashin zaman lafiya, mai girma gwamna ya ce ba na son sa a jihar Kano. Mai girma gwamna ya joining ruling party, wato komai za ka ga yanzu ya samu sauƙi a jihar Kano. Federal government za ta kawo ayyuka, gaba da ƙiyayya na siyasa za su ragu, wato zai zama 'yan hamayya su kaɗan ne yanzu a jihar Kano.
To Faizu, a ce 'yan kaɗan, jagoran ita Kwankwasiyar fa yana can, kuma kullum an ga yadda yake taro da ɗimbin magoya bayansa da suke.
To abin da za ka duba har kullum ina fata, ita siyasa wato tana tattafe da lissafi da kuma hikima da tunani. Wato shi a jagoran Kwankwasiya da ya kafa wa'annan mutane, ya zo ya kafa gwamnati, to wato kaso 99 sun kwashe sun dawo jam'iyyar APC, sai shi sai wasu 'yan raguwar tsirarin magoya baya. Duk wani wanda yake babba mai jama'a, abin da baya so Kwankwaso a faɗa cewa shi ba wani mai jama'a sai shi. Wato Allah ne yake nuna shi mai girma gwamna, wato Allah yana nuna yana samun mutane, yana samun ɗaukaka, yana samun mutane, yana samun ɗaukaka mutane. Abin da suke yi, yake yi na aikin al'umma, mutane suna gani kuma suna ƙara sansa. To shi ko gaskiya a ɗabi'arsa baya san haka. Shi in ya kafa ka, shi ake bi ba kai ake bi ba. To kuma kowa da baiwar da Allah ya masa, kowa da yadda Allah yake cusa masa ko ya hulla masa soyayyar wani. A'a, shi Kwankwaso yau in ya tsayar da ni, to ba fa ni ake kallo ba, wai Kwankwaso shine za a kalla, shine mai masoya, shine mai komai da komai. Kai kuma in ƙiyayya ta taso, kanka za ta dawo, amma in shi soyayya ta sawo, kansa za ta tafi.
An ga masu riƙe da muƙaman mulki, kwamishinoni da sauran masu riƙe da ofisoshi suna ta ajiyewa, suna cewa sun goyi baya, suna marawa jagora baya.
To wannan a'a, gaskiya shi yasa na gaya ma tsirari ne. Har yanzu da na tattara masu ajiyewa ɗin nan daga 'ya'yansa sai sirikansa gaba ɗaya, in ka tattara su ba su ni har yanzu ban ga mutum 10 ba a cikin gwamnati da take da mukamai da SA da ciyamomi da kwamishinoni da advisor. Za ka iya cewa za ka samu mutum 8,000 ko 10,000.
Amma a ce a ciki har yanzu wanda nake ƙirga bai fi mutum 10 ba sun fita. To dan Allah, wannan ina zaka ce shi Abba bai tafi da kowa ba? Ai Abba ya tafi da kowa. Wato zuciyarsa ce mai kyau, Allah ya taimake shi. Ka san in kana da zuciya mai kyau, to Allah sai ya ci gaba da taimakonka har ka zo ka yi al'amari mai kyau. To Allah ya shiga al'amarin gwamna ɗin nan, shi yasa ka ga yanzu da yake ba wanda ya zaci in ya tafi zai taho da wa'annan mutanen, amma da yake Allah ne yake yi, kaga yadda ya taho da mutane.
Amma kana ganin irin waɗannan ɗabi'u na a zaɓi mutum a wata jam'iyya ya koma wata jam'iyya, kana ganin daidai ne a
Daidai ne, shine siyasa. In ka duba tun tarihi haka ake juyawa, ake juyawa, ake juyawa, ba da kansa faro ba. Mun ga Malam Aminu Kano da Rimi, ko mun ga Abdullahi Umar Ganduje da shi Kwankwaso, mun ga Kwankwason da Abba. Kansa farau? Ai ba kansa farau ba. Kuma in dai za ka yi wa al'umma aiki ne, aiki za ka yi musu, to irin aƙida ta Kwankwaso ya kamata a rabu da ita. Dictating ne, an huce wannan tsarin. In ma kai ka haifi mutum, ya kamata ka bashi free will ɗinsa ya tafi ya je abin da ya gada, ba dan ka sa shi kuma ka riƙa bibiyarsa, kana bibiyarsa, kana hana shi yawa al'umma aiki. Wannan duk shi yake jawowa wato matsalar iyayen gida akan yaransu.
To ina maganar masu buƙata a jam'iyyar kuma kun fito su da wa'ancan ɗimbin mutanen?
Babu. Yanzu in dai magana ce ta takarar gwamna, ai major ɗan takara shine DSP Barau Jibrin Maliya. Ya fito da bakinsa ya fata ya ce ya bar wa gwamna takara, shi baya buƙatar takara. Sannan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce wanda suka yi takara ta 20 satin su Gawuna kenan, ya ce ba za su yi takara ba, sun fito gaba ɗayansu za su marawa mai girma gwamna Dr. mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf baya. To ina wata rigima, ina wata takara? Ita siyasa ake, makoma tana wajen Allah. Abinda Allah ya tsara maka shi zai same ka. Wanda Allah bai tsara maka, wanda Allah ya tsara bai tsara maka ba, ba zai same ka ba. Hakuri shi yafi komai al'amuran rayuwa.
To na ga an fara wani lissafi, ana ganin mataimakin gwamna ba zai bi gwamna ba, ƙarshe ko isauka ko a tsige shi. Kuma an masu a cikin 'yan jam'iyyar taku suna ta nuna a ba in an yi hakan a ɗauki Murtala Sule Garo, wasu suna cewa Kabiru Alhassan, wasu suna cewa ta kai. To wannan baka ganin tun yanzu za a fara samun
To a yanzu dai kaga shi mai girma mataimakin gwamna na yanzu ai bai ce makomar, kuma ya yi shiru, bai ce komai ba. Zai sauka ba zai sauka ba, Allahu a'lamu. Irin ta tiguwar zaka ga an yi da Malam Shekarau, sai da aka har ƙarshe aka yi taɓare. Na biyu, in ma cire shi za, in ma zai sauka, in ma ba zai sauka ba, shi wannan abin da na gaya maka, Allah shi ya bawa kansa sani. Mun san abin da wallahi da mafarki ban wata zaton wannan abin zai faru ba, amma Allah ya aiwatar. Rabon mutum ba zai taɓa wuce shi ba. Ma yuɗi kalami kun ne sibuka wa ma yusibuka lam yakun ni udeka. Kuma ma min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizqaha. Babu dabbar da Allah zai halitta a ƙasa ba tare da arzikinta ba. Idan mun haƙuri, kowa sai ya ɗauki arzikinsa. Wannan deputy gwamna zai ma sauka ne ba zai sauka ba, mu dai jam'iyyar APC muna gaya ma one family ce, kuma duk wanda aka mana za mu karɓe shi kamar yadda muka karɓi mai girma gwamna, kuma za mu zauna mu ci gaba da zaman lafiya. Kuma mai girma gwamna ba za a tayar masa da hankali na rigingimu ba. Yanzu aiki yake son ya yi, tunda Kwankwaso yana cewa wannan aikin wai siyasa za a yi ba a shekara ɗaya ba aiki ba. To ina tabbatar ma yadda gwamna yake yin aikin nan, wallahi ba zai saurari sauran 'yan adawa da ya baro su ba. Aiki zai ci gaba da yi. Sannan kuma Allah yadda bayan an fito wannan, ina gaya ma mu aje sai dai a zo a affirmation, ba magana dan takara, sai dai a affirmation na primary election. Amma Abba Kabiru Yusuf shine zai tsaya mana takarar jam'iyyar APC 2027, kuma idan ya ci, in Allah ya dai zo da dora da wannan ayyukan alheri da yake.
A farko farkon fara shirye-shiryen komawar yana cewa duk wanda suke riƙe da mukamai su je su riƙe mukaman su sa hannu. Ba kwa tunanin sai an zo ƙarshe za su duk a yoye?
Bari ka ji a gaya maka, ai wato shi kansa wato ya akwai double standard a maganarsa. Da farko ya ce su je su zauna, kuma da farko da wato yana an sun ba da sanarwa cewa kar wanda ya sa hannu a wata takarda da aka ce ana sawa hannu, ka bi gwamna Ko ka bi Madugu. Sai ɓangaren Madugu suka ce kar a sa hannu. Mutane ba su saurari Madugu ba, suka je suka yi ta sa hannu. Ya ga an yaye shi, sai ya kuma dawowa ya yi siyasa, sai ya ce eh to wayannan mutane akwai namu, akwai wanda ba su je su saka hannu. Ya ga bai ga an bi shi ba. Yanzu da aka taho aka taho, ya ga tabbas ya yi halakar siyasa, sai ya fito da kansa yake kuma cewa abin da nake so wanda ya ga dama ya sauka. Kaga dafa ya ce ka a sauka a bi duk da mutanensa. Wato siyasa ce da hikima. Kuma duk wannan abin da zai yi, an wuce wannan lokaci. Mutane fa ba za ka ajiye arziki kuma ka tafi neman wani arzikin ba. Ya kana da gwamnati, Allah ya baka gwamnati, arziki ce, sannan ka dangwarar da ita ka ce ka tafi neman arziki. To me da akwai hikima, akwai basira? Babu hikima, babu basira.
A wancan taro na jiya an gano fuskokin jagororinku har da ku kuna raha cikin jin daɗi. Ana ganin kawai duka kuna ganin kun munana wa shi jagora ne, kamar ku kaɗai taron dangi kuke wa jagora.
Wallahi ba za ka ce wai muna munna mun munana masa ba. Ni ba wannan kalma ba haka take ba. Muna murna da samun gwamna, kana murna da samun ɗa nagari, shikenan. Amma ba za ka ce wai mun yi dan bakanta masa ko a idan ya gani a matsayinsa na ɗan adam, in ya ji bai ji daɗi ba, ai ruwansa. Gwamnan nan sun kafa masa hujja, suka duk local government sai da suka kira shi suka ce dan Allah dan Annabi ka zo ka ja mu mu tafi da jam'iyyar APC. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shuhura baina tsakaninsa da sahabbansa, amma shi Kwankwaso wato babu shawara. Ko duk inda ka duba mutum yana da close ɗinsa wanda za su zauna su yi shawara, mu ce za mu yi kaza, za mu yi kaza. A'a, shi dictator ne kawai. Abin da ya ce ka yi shi za ka yi, na gaskiya ne ba na gaskiya ba. Cewa fa suka yi su makafi ne. To kuma sai suka yi wa Allah izgili. Yanzu ba gashi ba, Allah a hankali a hankali a hankali yukhrijul hayya minal mayyiti, yana fitar daga, yana fito da, yana buɗe musu ido. Ai ba ka yi wa Allah haka. Wato shi da kuma a cikinsu akwai wanda kuma Allah zai dilmiyar ɗinsa ci gaba da makantar, za su zama summun bukum wa fahum la yarji'un, ba za su gani ba. Amma wanda Allah yake nema da shiriya ya taimaki al'ummar jihar Kano, kamar su mutanen Abba da suka taho, wallahi suna da zuciya mai kyau. Kuma na yadda gwamna jihar Kano ce a gabansa. Idan ba jihar Kano ce a gabansa ba, wallahi bin Kwankwason zai ai za a yi ta cewa yayi butulci, yayi butulci. Kuma wato duk abin da ka yi sai ya dawo maka. Na jiran nan Kwankwaso yana ta neman wanke kansa cewa ai Hamisu Musa Gwadabe bai masa ba. Ya tara yara fa, abin da Kwankwaso, yara ƙanana.
Wai duk wanda suke zuwa.
Billahi lazi yara ne ƙanana wanda da kusan da Kwankwaso yana kwankwasansa ko kallo sun isa ya ishe su, bai ishe su ba, su ishe shi kallo ba wallahi. Amma Allah ya jarabce saboda duk abin da ya tsiri sai ya yi ƙasa, ko menene ya yi nisa sai ya faɗo ƙasa, duk shuhurar mutum sai ya yi ƙasa.
Ka ce ya wanke kansa.
A'a, yana neman wanke kansa, amma mutane ai ba za su yadda ba. Abin da yake faɗa, ya kawo labarinsa da Musa Gwadabe, ya kawo labarinsa da Muhammadu Abubakar Rimi, ya kawo labarinsa da Hamisu Musa. Idan da inda za ka ji abin da ma ni na kaina na Hamisu Musa na tsaya na kuma saurara, ai ba yana nufin Hamisu Musa mai gidansa bane ba. Abin da yake nunawa, suna zama shi ya gaya masa shawara, shi ma ya gaya masa. Ba wai ma mai gidansa bane a siyasa. Shi a yadda ya taho da labarin ma gaba ɗaya fa bai kira ya cewa ne mai gidansa ba, sai dai abokin siyasa ta. Ko magana da na Yar'Adua cewa yana ƙaunata, amma ba wai cewa mai gidansa bane. Shi kawai fa Kwankwaso, shi tun da ya tashi a yaro shi yana nufin shi ne mai gidan kansa. To shi isa Allah ya masa wannan jarrabar. Kuma kaga wannan akibar ta Kwankwaso wallahi ba ta kyau ba, tunda mutumin da Abba gani yake shekararsa 40 a mafarki bai taɓa zaton wannan abin zai faru ba, amma Allah ya nuna masa cewa Allah ni ne, ba kai ne kake ba, ni ne nake. Shi isa izza da jin ka isa, wallahi Allah ya tashi karya ka kamar yadda ya karya Kwankwaso, ya karya Fir'auna, ya karya Hamana, wallahi haka Allah zai karya mu. So shi ina na gaya maka duk irin wannan Allah kaɗai ya bawa kansa sani. Ni ban san wani abin da zai faru ba, amma komai zai faru khairan insha Allah.
To a ƙarshe me za ka ce game da
Muna gode al'ummar jihar Kano, muna gode mai girma gwamna, kuma abin da jam'iyyar APC abin da muke so da Allah a zo a bawa gwamna haɗin kai. Babu magana gida-gida, Babu maganar ni dan APC ne, ɗan NPP ne, a'a, in dai ana so. Shi sa Kawu Sumaila wata addu'a ya ce duk wanda ya shigo gwamnatin nan lalata gwamnati, to Allah ka fitan mana da shi. Ni ma ina kan wannan addu'ar. Duk wanda zai zo ya hana gwamna aiki ko kuma ya fito yana sabotajin gwamnatin, to Ubangiji Allah ka nuna shi, Allah ka fitar da shi da wannan gwamnati, kuma Allah ka ba wa mai girma gwamna sa'a da ci gaba da ayyukan al'ummar da yake mutane. Allah ka shige masa gaba, Allah ka sa in yayi wannan lafiya, ita ma ta gaban da zai yi Allah ya sai yayi lafiya ya gama lafiya. Kuma jihar Kano, Ubangiji Allah ya bamu zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Jama'a, assalamu alaikum.